Magana ni fa sai ka ga yarinyar nan, sai ka gaya min daga gidan uban da take wannan yarinyar. Ke yar gidan uban waye a garin nan?
Ki ce daga dajinmu yanda ki faɗa min, ki ce mata daga dajinmu. Kawai ki faɗa mata haka.
Ta ina kika fito? Daga ina? Daji ta?
A wallahi ba ki a ba ki ji ba, ya haƙuri.
Ai ko Ai ko daga Sambisa wannan yarinyar ta fito, yau sai ka gaya min inda ta fito, sai ka gaya min dalilin ganin
Ƙara tambayan ta, faɗa mata da ƙarfi ta ji, tambaye ta.
Ke kalla ido na, daga gidan uban wa aka ɗauko ki? Daga daji?
Yarinya ta gama shari'a. Yarinya ta gama shari'a.
Lalle mai gida. To wallahi mai gida ba
Haba, haba. Ai ko a kotu ne, billahi lazi na fita.
Mai gida, sai dai ka zaɓa ko ni ko wannan yarinya, ko kuma ka gaya min ta inda aka yi.
To yi haƙuri, sauke tashan masifan ki da kika ɗana.
Ni zan iya tafiya in baka kai da ita.
Ki banni da yarinya?
Kwarai kuwa.
To ni kuma na san kaddara ba inda ba zai iya fitowa ba, wannan yarinya kaddara ya turo ta.
To ban san ta ba, in dai irin wannan kaddaran ne ban san ta ba, kuma ba na fatan Allah.
To na tsiya haƙuri.
Yau.
Ai tsakanina da ke mun saba, ko akan kuɗin cefane an saba, ba yau aka fara ba. Abin da nake so da ke, ki dangana.
To.
Ki fawwala ma Allah, ki san fitintunin rayuwa ya yawa. Wannan yarinya yanda na dangana, ni ma sai da na kai report. Sannan aka bani wannan yarinyar na taho da ita, saboda in na bata ta ƙara tsunduma a barikin nan ta zama masifa. Ni yarinyar nan na ganta, duk abin da take faɗa min kenan, daga ina take? He ta ce daga dajin mu.
Tunda yanka ne, ai ba za ka so ka bar ta ta tsunduma a bariki ba.
Ke yi haƙuri, a dawo ɓangaren nasiha.
To sunan wata ƙungiya ne.
Kin ga dai Allah yake kashewa.
Haka yake.
Allah yake rayawa. Ni dai wannan yarinya na ɗauko ta a matsayin ƙaddara ne, ban san gudunmuwa da taimakon da Allah zai mata taimun ba. Ke ma ya kamata ki fawwala ma Allah a matsayin ki na rashin baki da ya. Ki nuna ma Allah cewa ki rungumi wannan yarinya, za ki tsaya ki faɗa mata abu daidai gaskiyanki, iya iyawanki, ki ɗauke ta ɗan na amana. Ni ma in ɗauke ta na amana. Shi kenan mu samu zaman lafiya. Yanzu an koma an ba su kuɗin wannan doya, a ƙaro wani ɗora in koma.
To mai gida, yanzu ita dai wannan yarinya ka tsinto ta ne?
Na tsinto ta.
A bariki.
Wajen siyar da doya.
A wajen siyar da doya a bariki ka tsinto ta.
Cikin gari dai.
Kuma ka kai report.
Eh.
Aka baka ka taho da ita.
Ƙwarai kuwa.
Kuma daraja ɗan adam yana da kyau.
Yawwa.
Saboda Ubangiji ma ya ce wa laqad karramna bani Adam. Ba komai.
Allah ka bar gidan mai dala'ilu, kakanki ai akwai dala'ilu.
Ni na karɓe ta. Ba Ba komai.
Ta kin karɓi kaddara.
Ba komai, haka ma Ubangiji ya ce wa laqad karramna bani Adam.
To To
Ya ce mu daraja ɗan adam. Saboda haka wannan yarinyan ba komai, zan riƙe ta.
Tashi mu shiga da ita.
To shikenan, tashi ke mu je.
Ni abin da nake shi yasa na fi so ki sauka. Da na tambaye ta zan ce daga ina kike, ta ce dajin mu. Dajin mu take cewa. Wallahi kai hannu hannu.
Wutar kara, wutar kara, wutar kara, wutar kara, wutar kara.
Dama wannan bishi ita ce ta rage min, ban ɗiba ganye ba kuma da sauran sassaƙanta, saboda abubuwan da dole sai an ba a hankali. Ai abun kaga ɗiba maganin nan, in ba mutum ya san kanshi ba, ba da Allah bari a an ba mutum ya san kan ɗiba maganin nan ba, wallahi tallahi abin sai a hankali. Kai, a'a, wannan abu lafi mutum ne ko aljan? Mutum ko aljan?
Sadiya.
La ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai da kai ina kake?
Sadiya.
Kai ba abin da ka sani sai Sadiya.
Sadiya.
La ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sadiya.
Kai da kai ina ne garin ku?
Sadiya.
Mutum ne kai?
Sadiya.
Aljani ne kai?
Sadiya.
La ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To ni dai yanzu zan yi cikin gari kawai sai dai abin da Allah yi. Ba abin da ka sani.
Sadiya.
To ya za a yi, haka Allah ya so. Kai dai komai Sadiya.
Sadiya.
Yin magana kenan Sadiya.
Sadiya.
Mu a da Allah ya riga ya nuna mana, ni nake faɗa ina ƙara faɗa maka a Alƙur'ani tuntuni.
Eh, dakata Joga.
Eh.
A nan ana yi magana dala-dala.
Eh.
Eh, dembu ka beda, kai ma ka beda.
Eh.
Eh, mun ji ka sawo abincinmu.
Ha, to ba dole in sawa ba, abincin ku ne ai burkutu.
Kai? Malam Joga?
Eh?
Da wani abinci ne daban wani sunan shi burkutu.
Nasu ne na gwarawa a dauji.
Allah, Allah duka ku bi za ku gane ba wallahi.
To me na rashin gane?
Ran da za ka samu burkutu ka teba so ɗaya ko, Allah ka bar koko kenan.
Kai, kai. Ai sai dai dambu kila zai dora.
A shi ba akwai dibara, ka gane.
Shiga dajin da nake yi, billahi da in ba ci ni ba ne. Salamu alaikum.
Amma
alaikum salam.
Kai, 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 abin ba ciya komai.
Malam Na Godi.
Eh, haba. Bara kawai, rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma rahman. Kai, dan muna ga abin mamaki.
Me kuma ya faru Na Godi a daji?
Ka san ina zuwa sassaƙe sassaƙe dajin Falaguwa.
Na ga ka aida da ka rikitai.
Wallahi daga sassaƙe sassaƙe da ke na shiga wani rukuni.
Eh.
Ni ke da ba taɓa tunanin zan sa ko da ɗan adam nan ko da aljani a wajen ba. Na ji yaro ina mishi magana sai dai ce masa Sadiya. Duk abin da na ce masa sai dai ce Sadiya dan
A dauji.
Yaron.
A dauji. Na ce mutum ne ko aljan? Shi ne Sadiya. In na ce mutum Sadiya, in na ce aljani Sadiya. Ni ba abin ya ɗaure min kai. Ne tunani, ne tunani, duk abin da na ce mishi Sadiya.
To yanzu yaron shi yana ina?
Ni dai na bashi a can.
Me yasa baka zo da shi ba kai kuwa?
Ya zan zo da shi, ban gane mutum ne ko aljani ne ba.
Aha, aha, ba.
Ai riƙo hannun shi za ka yi ka zo da shi.
Kai ana ka kenan.
Taimako za ka yi ai.
Ba ka ji abin da mun fada ba?
Ni dai Sadiya kawai ke ce.
Mu ma muna dauji ne. Mun bar dauji mun dawo gari ne mun nema guri saboda fitina da kana dauji akwai yawa ba.
Fitina a dauji?
Kai ba ka sani ba. Tun da abin da ya sa ka ga gwari a dauji, ka fito ka dawo cikin gari. To kai ka san ba kawai haka ba.
A fitina ne mai yawa.
Ko ba haka ne ba?
Na Godi.
Ina jin ka dambu.
Ka ga wannan yaron?
Eh.
Za fa ka koma ka je ka dawo da shi.
To, zan je.
Mu ma a shawara.
Ka daure fa ka je ka dawo da shi.
Ai zan daure dambu. Tunda har ka bani umarnin Allah da shawara da ka bani.
Dembu.
Kuma wannan shawara da kan Allah da zan ɗauka. Zan kuma je.
Ina Dembu.
To shi
kuma a shawara da mun taya ka a ba Na Godi.
Eh.
A daure a je a dawo da yaro bariki.
Sannu ɗan gwari.
Ai ɗan gwari. Dauji ba kyau.
Kwarai kuwa.
Ɗan gwari, zan je. Darajar Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Eh, kaza albarkacin shi ne muke ci.
Eh, mu ma
Allah da Allah sa kuma zan je din dawo da yaro lafiya in Allah da.
Da Allah ɗan yi haƙuri ɗan gidan Ladidi mai ishiriniya. Mu za ka faɗa ma Allah? Mu ne ba mu san Allah ba? An zauna kana ta zuga ka, ana zuga ka ka je gari, ka je dauji ka dawo da aljani, kai kuma kana ƙoƙarin ka je ka dawo da aljani cikin gari?
Ina joga, wannan ko aljanin sai na dawo da shi. Darajar Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Aljanin ka dawo da shi gari.
Sai na je na dawo da shi.
Na Godi.
Albarkacin Annabi, ina jin ka.
Na Godi.
Ina jin ka.
Wannan yaro.
Eh.
Yadda ake cikin wannan kakanika na gari, sai ka ji wancan an harbe shi, wannan an kashe mishi iyaye. An san wanda ya kashe shi? Shi ba ya tsinto yarinyan ba.
To ka ji ba?
Ya tsinto yarinya ba ya
Kuma shi yaron ba a san abin da ke tattare da shi ba.
To ni za ka yi wa gori?
Ba za a muka gori ba, kai
Kai ma ɗan naka ba ɗaya ne ƙwallin ƙwal ba.
Ni na haifa na ne, kai ba tsintuwa kai ba.
To duk na tsinta ya arziki na Allah ne, ka faɗa mu haihuwa.
Dole a faɗa maka.
Kai da ba za a zauna da kai ba sai ka faɗa wa mutane kai ni wallahi riƙa baya hana ni in yi sukuwa akan dokin da na ga dama.
An faɗa maka ba daɗi, ka Kai ka san kowa ya
Ni wallahi tallahi ko to kai waye dan mun baka san ko ni waye joga ba.
Ina joga. Ya kamata ku yi haƙuri ba ku tsaya kun yi wannan faɗan ba.
To to ni Ya isa dambu dan na biyo shi ƙofar gidanci.
Ko ba gaskiya ba, gaskiya ba faɗa.
Dan na biyo shi ƙofar gidan shi sai ya Kai waye?
Kai waye kai ba za maka ba.
Kai waye?
Ba shi kai bai da nan ba.
Gaskiya bai faɗa.
A wannan a taimake shi ya dawo da wanda ka gan shi a
To ya ga kai kana goyon bayan banza banza ne.
Hausa ba.
Ya za a iya ga yaro a dauji ya kira shi ya
Shi ba ya tsinto ne a daujin ya ɗauko yarinya ya dawo da ita gidansu ba.
Saboda na za kai mun gori yarinya kai mai haihuwa akan ɗanka ɗaya ƙwallo.
Ƙwarai kuwa.
Dan ya tafi ka ban waje. Ba a zama da ku na arziki.
Banza aikin wofi, juya kawai.
Me ka ce?
Juya.
Me ka ce?
Juya, juye, juye.
Duka da ni da kai sha sha sha.
Juya kawai.
Ka faɗa mun.
Mara haifa sai da tsintuwa. Juya. Kawai. Ka zo za a yi ceto yaro.
To wai ina dambu? Ina dambu?
Kaga mu a gwari, inda mu ne mun ga yaro a dauji ko, da tuntuni mun zo da kai gari ma.
Haba. Kaga Na Godi.
Ina jin ka.
Kar ka tsaya. Kar ka tsaya wani abun nan, kawai ka tafi.
Kawai ka je da Ka je kawai ka tashi ka tafi ka je ka
Ka koma dajin nan.
Zan tashi tafi.
A je a A je a ɗauko yaro.
Darajar Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa.
Albarkacin Annabi.
A ɗauko.
Ka je kawai. Ka je kawai.
Allah
Allah ya
Ka je kawai. Yawwa.
Wutar kara, wutar kara, wutar kara.
Zo, zo yaro. Wane ya aiko ka sallama da Hafsan? To ka je ka ce ga ta nan zuwa. Ikiya Na gane kin gano kin gawa ne.
Jibrin, ina wuni? Lafiya lau, ka yi haƙuri da abin da ya
Ba komai.
Shekaran jiya ka zo ni ma wulaƙanci, kai mun siyayyan na sannan na gane kana so na, ka yi haƙuri.
Wallahi ba komai. Wallahi ina son ki. Da so samu ne da iyayenki sun bani dama na turo iyayena.
Ni ma wallahi ina son ka.
Ana son wa, ana son wa, ina ji, ina ji, ina ji daga nan. Hiye, a Hafsa kin girma. Hiye. Wato da ina ji da yake ka kware munahunci. Wai da so samu ne ka turo iyayenka. Shiga ciki don uwa ki shiga. Kai. Hiye. Eh, an kawo ma Dambu goyon maraya, an ji kuɗi. Dambu ya ji kuɗi, dole ya turo ka gidan Joga neman aure. Eh? To in ka je ka sanar da Dambun kafin ni in ƙaruso. Shi Dambu ma bai isa ya ja da ni ba bare kai. Kana wani sunsun kuya kai da kai kamar munahuki a ganye. Dalla waje gaban waje dan iska, tafi gaban waje. Ni ne za yi wannan shigan banza a zo gidana? Ni za yi wannan shigan banza a zo gidana? Wai da na turo manya, da na manyan uwa ka za ka turo? Zan shiga gidan ita, zan gauraya da ita. Hiye, hiye, yaro ya girma, a Dambu ya iya goyon marayu. An ga kuɗi ko? An ci kuɗi. Ke kuma saboda an ci kuɗi, an zo ana miki wani kuri da kayan anna. Ba ɗinkin kirki sai a kawo kayan anna ana shirme ko? Saboda an ci kuɗi. To wallahi in dai wannan yaron ne da a kawo shi gidan Dambu. Saboda uban shi ya mutu an bar dukiya, ke an zo za a aure, to ba a gidana ba. Wallahi in za ki tsefa kai ki bi duniya ba za ki auri wannan yaro ba. Sai dai in ba na a raye. Allah ba za ki auri wannan yaro ba. Ke ni ba fitinan nan ma yanzu an tattaro ta gagga gagga gidan Dambun ma na yi, bari in je in dawo.
Wutar kara, wutar kara.
Ni ya isa ya hana ni bacci, ya isa ya hana ni bacci kamar ni kaɗai ne aka haihuwa a gidana sai ke fitinan na yaro. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kai, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, waye?
Sai ka fito ka gan shi.
Salamu alaikum, Malam Joga.
Ba gaisuwa ta kawo ni ba.
Me ya kawo ka ƙofar gidana?
Dambu!
Eh, Malam Joga.
Dambu!
Joga.
Ka fita a ido na.
Ga ina cikin gidan ka na yanzu.
Wallahi wallahi ka fita a ido na, Dambu.
Wai ne abu ka dinga wani fita idon ka?
Wannan hege yaro na ka mai kwaleliyan kai min cin yaro da bala'in naci. Na kore shi akan wannan yarinya ya dawo yau, na kore shi jiya ya dawo. Aure ne ban yi niyan bashi ba, ba zan bashi ba, ba dole ne in bayar da aure.
Wai ka ce yarinya, wai wace yarinya?
Yarinya na waje na.
Ai kana da yarinya ne?
Kwarai kuwa.
Yarinya da tsinto dai. Kana da wata yarinya ne ka ce yan tsintuwa? Ai ya kowa ne. Kana da ya ne? Yan tsintuwa? Ka ce wani yanka?
Har wuta yar gore gore ne tsakanina da kai.
Ba dole muka ba.
To gummadani na yi gummadani, fitina rayuwa ne ya sa karkenta iyayenta ba a san yadda suka yi ba, ni na ije ta. Ai na taimaki addinin Musulunci.
Amma tsintuwa ne ka zo ka ce wani wai yanka.
Magana na karke.
Eh.
Yaranka in bai daina zuwa ba, zan kama yaro in karere ya shi in zo ƙofar gida in tara maka kai ma kai maganan banza zan hada da kai. Kaga tafiya na wannan ne na farko na Kai waye?
Wallahi kabila an Ka san ni wallahi.
To kai waye?
Ka san wane ne ni wallahi.
Kai tun muna ƙanana ka san ko ni waye.
Ka sani.
Wallahi tallahi da wannan magana ne.
Kuma ba zai daina zuwa ba.
Na faɗa maka.
Ba zai daina zuwa ba.
Yawwa.
Kawai mutum fitinan ne. Kai ya ba naka ba ka tsinto ta a daji har ka dinga wani cika baki. Har ni ne za a mun gori. Haba. Jibrin! Jibrin! Zo! Haba! Haukan banza! Jibrin! Me ya kai ka gidan Joga?
Dama mun haɗu da yarinyar ne. Muna gaisawa kuma tana so na.
Ita yarinyar?
Eh.
Tana son ka?
Eh.
Kun yi magana da ita lale lale tana son ka?
Eh, sosai ma.
Ya zo ne nan yana ya zo ne kawai ni ne zai mun hauka. Wai har yana wuce mun wani zai kare da ka. To ka tashi ka tafi gida. Ka je kawai rigiman ka barta a hannuna. Tana da son ka. An gama, je ka kawai. Ni ne zai mun hauka? Haba. Za ka je.
Ni baba yanzu ba zai bani in auri wanda nake so ba.
To dambu, wai shi dambu ni ne wai har zai zo yana faɗe yana cewa wai yarinya ya tsintuwa ba yana ba. To ko yarinya ya tsintuwa ne, ta dai da zama nawa yanzu. Dole dai ta zama nawa ko da na tsince ta ne. Ko tsintuwanta ne na fasa. To ta yi ina ta yaye dan shimfiɗan ma da ina zama. Hafsa ke! Ke Hafsa! Mutum ya tabbaci kamar raƙumi da zuwa in dawo. La ilaha illallah. Kai! Subhanallahi. To mata ina? Hamza ke? A ai ma ba kayan nata. Subhanallahi. To dan banzan da jira yi ma uban shi bala'i shi ya zo ya gaba da yarinya.
Wutar kara, wutar kara, wutar kara, wutar kara, wutar kara, wutar kara.